Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake dawowa wannan tutorial. To, yau insha Allah za mu ɗora ne akan inda muka tsaya a tutorial ɗinmu na baya, wato yadda za ka yi creating ɗin application na Android a wayarka. Kwanakin baya mun ce insha Allah za mu yi magana ne akan yadda za ka linking daga wannan pejin zuwa wannan pejin. To, yanzu za mu fara application ɗinmu. Gashi nan, za ka danna Sketchware, sai ka danna new project, sai ka rubuta sunan shi. Misali, page link create app, gashi nan sunan shi kenan. To, idan ka rubuta wannan, misali, sai bari mu rubutu a nan gurin, mu rubuta rubutun misali home, ma'ana kamar shine misali gida kenan, home. Misali zama babba, misali nan shine home ɗinmu. To, a ciki za mu ƙara button guda uku, ma'ana su ne wanda idan an danna zai kai ka page 1. Misali, wannan button ɗin na farko shi zai kai ka page 1, sannan sai button na biyu shi kuma zai kai ka page 2, sannan sai button na uku shi kuma zai kai ka page 3, page 3. Nan misali bari mu ɗan ƙara masu girma, 18, shi ma wannan ya shiga 18. To, yanzu da an ƙara masa girma. To, wannan su idan muke so idan an danna za su yi linking ɗin mu zuwa pejika. To, za mu yi creating ɗin wannan pejika. Idan ka suka creating wannan pejikan a Sketchware, za ka zo a button abun da yake layin ƙasa kenan, wannan layin, za ka danna wannan arrow ɗin da ya ƙasa, sai ka danna, ka gani, sai ka danna wannan plus ɗin. Misali, sai mu ba shi suna page 1, page 1, ba a ba da space kuma ba amfani da capital letter. Page 1, sai ka danna add. To, kun gani, page 1 add. Sai ka danna wannan, misali sai ka sa page 2, kun gani. Sannan sai ya ƙara wani page 3, page 3, gashi nan, sai add. Ka gani, yanzu muna da page 1, page 2, page 3. Za mu koma wannan main ɗin namu, ma'ana me, za mu koma wannan main.xml ɗin. Idan muka main.xml, za mu zo wajen component. Wannan ga waje, ga view, ga component. To, za mu je component, sai mu danna plus ɗin nan. In ka danna, sai ka danna intent ɗin nan, ma'ana wannan shine abin da zan amfani da shi wajen linking. Za ka iya naming ɗin shi da koma me, sai ka danna add. Ka ga yanzu mun adding ɗin shi. To, za ka dawo baya, ka dawo view, sai ka danna page 1 ɗin nan, button ɗinka na farko. Sai ka zo a cikin wannan wajen basic, recent da event ɗin nan, sai ka danna event, sai ka danna on click. Idan ka danna, to sai ka danna wannan abin na ƙasa. In ka danna shi, sai ka zo ka danna component, ka danna component, sannan sai ka zo sai ka sa set screen, sannan sai start activity. Gashi nan, sai intent, sai ka zo intent wani mun riga mun buɗe G nan ma gashi G, sannan sai set screen. Tunda button ne na farko, kaga page 1 kenan, sai ka danna page 1 activity, sai ka danna select. In ka danna select, sai ka fito, sai ka fito. Already zai automatic zai sai ka dawo page 2 shi ma. In ka danna page 2 din shi ma, sai ka danna on click. In ka danna on click, shi ma zaka dawo, zaka mai kamar yadda ka rubuta. Gashi nan, shi ma zaka sa mai G ɗin. Yawwa, ka tabbatar kana sa komai daidai. Sai nan wannan page 2 activity, sai ka fito baya, ka fito, sannan sai ka zo ka danna page 3 shi ma, sai ka danna nan, sai ka danna component, sannan shi ma haka, shi ma haka. Yawwa, sai ka danna, sai ka danna. Yawwa, sai page 3 activity. To, kaga yanzu kowanne wannan button wannan idan ka danna zai kai ka page 1. Misali, bari mu tafi page 1 a pejin farko kenan. Misali, bari mu rubuta page 1 saboda mu gane cewa wannan page 1 ne.
Text misali, shi ma sa shi babba. Sai mu dawo page 2, shi ma mu rubuta mai kamar haka. Da ka rubuta page 2 misali, text size shi ma mun kai shi zuwa 50 ɗin. Sannan sai page 3, shi ma mu sa mai haka, shi ma mu sa mai page 3, page 3, sai ka danna save. Shi ma mu ƙara mai girma. Idan ka yi ka tabbatar da komai ka sa shi yadda yake, ma'ana yadda kake buƙata, sai kai saving ɗin shi. A layin saman nan wajen alamun bayar da new project da wajen undo da redo, sai ka danna wannan saving ɗin kenan. Kaga save complete, sai ka danna run. Ƙara yanzu yana yi, sai ka waiting until abin naka ya gama abin da ya gama compiling. Sannan shi ma ɓangare na uku na wannan tutorial ɗin, shi ma yana nan zuwa nan gaban Allah yadda shi ma za mu fara. Ga shi nan yanzu za ka jira ne har ya gama. Idan ya gama automatic, gashi nan APK building yanzu ya gama, sai ka danna install page linker. Gashi nan sunan application ɗin nasu. Sai ka danna open. To kun ga yadda page, gashi page 1 ya kawo ka page 1, kun gani? Sai ka danna back. Page 2 ya kawo ka page 2, back. Page 3 ya kawo ka page 3. To wannan su ne. Kun ga wannan shine home ɗin namu. In ka danna daga nan, to baya baya zai yi direct. Misali ga sunan shi page linker, gashi page linker. Aka idan na shi kaga page 1. Wannan shine home page ɗin namu kenan. Wannan kuma shine page 1. In ka danna, ga page 1 ya buɗe. In ka fito ka danna page 2, in ka fito ka danna page 3. To wannan shine all about tutorial ɗinmu na yau. To da Allah wanda ba su subscribe ba, da Allah a mana subscribe, sannan kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku wasu ƙarin bidiyon da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, sai an jima.